Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kantakile kashi na 9. Lokacin da ta ƙaraso ta ce, kai ankul, irin wannan kallo haka, Allah ne ka ban tsoro. Ya ce ina kallon aba alfahari na matata a nan gaba uwar 'ya'yana, lokacin da zan kalle ki san raina babu mai hana ni. Cikin yatsa na fuska Kande ta ce, ni fa wannan kalaman naka bana fahimtar inda suka dosa. Ai su kalamai na sakowa ne zuwa zuciyarki inda har sun isa wata rana. Wata rana ni ma za a bani saƙon na kai wa zuciyata. Yanzu dai na zo makaranta sai an jima. Har ta shige yana kallon ta nan ya ce ya Allah ka cika min burina. Lokacin da ta fara ba da hadda sai tuni ake yi mata. Malam Jabir ya ce anya lafiyar ta Aisha yau ya dai. Ta ce wallahi ni ma ban sani ba. Kina buƙatar tilawa ki je zuwa gobe ki tabbatar kin bani daidai. To ta ce sannan ta koma wajen zamanta. Lokacin da Malam Umar ya shigo tambaya yake yi sosai kuma layi-layi ake bi wanda bai iya ba dukansa yake. Fatima ce ta zunguri Kande a hankali ta ce Fati menene? Dan Allah in an tambaye ni ki gaya min amsar kin ji to kar ki damu. Nan kuwa kamar yadda kuka sani malamin ya sallama ya ce kamar yadda kuka sani yau tambayoyi ne da amsa. Mutane huɗu su za su amsa na yau. Ta farko shine Awwal Faruk dan ya ce labbaika. Ya ce Awwal Faruk, kamar yadda muka karanta a cikin hadisi akwai wani hadisi da yake magana akan ƙarshen suratul Baqara. Bukhari ya kawo shi, wani hadisi ne? Awwal Faruk ya ce hadisi ne mai lamba ta 5009 a cikin Bukhari wanda an karɓo daga Abi Mas'ud Allah ya ƙara yarda a gare shi ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta ayoyi biyun ƙarshe na suratul Baqara a cikin dare to sun ishe shi. Malam Umar ya ce mai Imam An-Nawawi ya ce? Ya ce Imamin Nawawi ya ce Allah ya yi masa rahama ya ce waɗannan ayoyin na da fassarori a wajen malamai, wasu suka ce sun ishi wanda ya karanta su daga sallar dare, wasu kuma suka ce sun ishe shi sharrin shaiɗan, wasu kuma suka ce daga sharrin komai. Ayar za ta iya ɗaukar ma'anoni baki ɗaya. Ƙarshen maganarsa kenan. Ya ce jazakallahu khair. Fatima Idris ke ce ta biyu, ga tambayar ki a cikin Sahihul Jam'i. Wani hadisi ne yake magana akan masu yawan godiya ga Allah? Shiru ta yi can ta ga Kande na rubuta mata sai ta ce hadisi mai namba 1571. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi falalar bayin Allah su ne a ranar alkiyama suke masu yawan godiya ga Allah. Malam ya ce barakallahu fik. Sannan ya kirawo Sadiq Mustapha ya ce kai ne na uku. Ana karanta Alƙur'ani a cikin ruku'u? Ya ce a'a ba a karantawa. Ya ce menene dalilinka? Ya ce domin manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hana a karanta Ƙur'ani a cikin ruku'u da sujjada, yana cewa ni an hana ni karanta Ƙur'ani ina ruku'unci ko sujjada ne. A cikin ruku'u ku girmama Ubangijinku mai girma da buwaya, a sujjada kuma ku yi ta ƙoƙarin addu'a, haƙiƙa za a amsa muku. Nan malam ya ce jazakallahu khair. Aisha ga tambaya ta huɗu ita ce wace sura ce idan aka karanta shaiɗan yake guduwa daga gida?
Kande ta miƙe ta ce Suratul Baƙara ita ce surar kamar yadda hadisi mai lamba 1824 a cikin Muslim ya ruwaito. An karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku mayar da gidajenku kamar makabartu. Tabbas shaiɗan yana guduwa daga gidan da ake karanta Suratul Baƙara a cikinsa. Barakallahu fikum, mu haɗu ranar Asabar. Bayan Kande ta koma gida ta yi sallah, abincin da Mama Farida ta yi ta ɗauko ta ci. Tana cikin ci Farida ta shigo ta zubar da abincin. Cikin zafin rai Kande ta ce, "Malama, baki san darajar abinci ba shi yasa kike barar da kin san illar da haramcin dafa abincin da baki zubar ba. Na ce ubanki ne ya siyo ko uwarki? Ki gaya min." Ta riƙe kwalar rigar Kande. "Banza, kin je kin asirce ubanmu, kin zo daga ɗan iskan ƙauyenku shine za ki zo kina yi mana iskanci." Kande ta ce, "Sakar min riga." Ta ce, "Ai na ga ubana ne ya siya miki." Kokawa suka fara yi faɗa sosai. Kande da ta ga babu ido sai ta yakushi fuskar Farida. Haka suka dinga yi. Haruna ne ya shigo da sauri ya daka masa tsawa. Momi ce ta fito da sauri. "Ke Kande, abin naki ya ishe ni. Ya za kina cin arzikin ubansu kuma ki dinga faɗa musu ko ke gidan ubanki ne?" Kande ce ta fashe da kuka ta shiga ɗakin ta, kuka take yi kamar ranta ya fita. Allah ka ji kan mahaifina, Allah ka ƙara mana haƙuri da juriya mai isa. Mutanen nan gaba ɗaya me yasa suke yi min haka? Haruna ne ya shigo ya zauna a hankali ya ce, "Ƙanwata, ki daina kuka domin kukanki yana taɓa min zuciya. Ina tare da ke, to ki daina damuwa." Jajayen idanunta ta buɗe da hawaye bai daina zuba ba daga cikinsa ta ce, "Ta ya kake son na san kana tare da ni? Ka dubi yadda suke zagi na suke yi min bori, ni ma fa ina da gata." "Ke yarinya ce, ya kamata ki daina saka damuwa a ranki, ki kuma dinga haƙuri." Cikin shekara waye ta ce, "To yaya? In dai kika yi haƙuri komai zai wuce." Ta ce to. Ƙarfe 9 ta ji hayaniyar su Daɗi, hijabinta ta saka tana fita ta ga Alhaji Mamuda ya zo, su Momi suna zaune ana ta hira. "Ina yini kawu?" Ya ce, "A hakan dai lafiya lau, su Momi sun ƙwace mana ke ko?" Murmushi ta yi ta zauna. "To Hamza, na gaji da jiran ka, yau kusan sati 2 kana yi min wasa da hankali. To na gaji, umarni nake baka." Daɗi ya ce, "Ba za a yi haka ba, kai Hamza wa kake so?" Kande ya kalla, ita ma shi take kallo, lokaci ɗaya cikinta ya kaɗa. "Ba da kai ake magana ba, Abi na samu fa wacce nake so." Kande da ƙirjinta ke faman buga a hankali ta ɗaga kanta, hakan ya sa suka yi ido biyu da Hamza. "Abi, kaɗan ƙara min lokaci, nan da wani lokaci kaɗan zan kawo maka ita." "Kowane lokaci abin da kake gaya min kenan, to bari in gaya ma gaskiya, wannan shine lokaci na ƙarshe da zan ƙara yi maka magana." Ya ce, "Insha Allah Abi." Farida da ke gefe ta yi tsoro, ta zata Hamza zai ambaci sunanta, amma sai ta ga ya basar. Momi ma abin da take tunani kenan. Firdausi da zuciyarta ke yi mata waswasi yadda ta ga Hamza na kallon Kande. "To Alhaji, ni zan tafi, amma ina neman alfarma guda ɗaya." Ya ce, "Haba Alhaji Mamuda, ai tsakanina da kai babu wannan, ka faɗi koma menene." Ya ce, "Daman Kande nake so tafi ni ta ɗan yi kwana 2." Kande da ta yi maza wajen ɗaga kanta sai Daɗi ya ce, "Uwata, ki shirya ku tafi." Cikin rashin jin daɗi ta ce to. Hamza da ke faman jin daɗi domin shi ma kamfani suna neman shi, wannan kuma dama ce da zai samu wajen nuna mata soyayya. "To Hamza, sai ka tashi mu tafi, muna jiran ta a mota. Matan Daɗi, sai an ku." Cikin haɗa baki suka ce, "A gaida mutanen gidan." Kande da hawaye ke wanke mata fuska a yayin da take haɗa kayan nata, gashi bata sanar a Islamiyya ba. Lambar ankul ta ɗauka tare da jan akwati ta yi waje. "A'a, har kin shirya?" Ta ce, "Ina shirya."
A gaishe su, dama hutun makarantar ku sati 2 ne ko? Ce to shikenan, tun ran Lahadi direba zai zo ya ɗauke ki. Ta kalli Sajiya ta ce na tafi. Daga su har 'ya'yan banza suka yi mata tunda suka shiga mota, ƙala bata ce musu ba, tana jin dai uba da ɗansa suna tattaunawa, amma ita ido ta zuba musu. Ba su isa Abuja ba sai wajen ƙarfe 6, hakan ya sa ta buɗe idonta ta kalli gidajen da take gani. Gidajen da take gani ne ya sa ta wani farin ciki. Shigar su Maitama babu ya ta hango wani katafaren gida, a ranta faɗa take aljannar duniya. Remote ɗin da ta ga Hamza ya danna shi ya tayar da hankalinta, nan da nan ta ga ya buɗe da kansa. Lokacin da suka shiga gidan, ƙaton fili ta gani da motoci, sai wani ɓangare da bata san sunan shi ba. A hankali Hamza ya ɗauki akwatinta, Abi kuma ya ce fito Aisha. Lokacin da suka shiga falo suka tarar har kashi uku, a nan suka zauna sannan Hamza ya fita. Ita Kande da take ganin ta waye, ashe ba wayewa ta ba, wannan aljannar duniya haka, lallai masu kuɗi suna nan. Wasu 'yan mata ta gani su biyu sun sauko daga katafaren bene, sai kowace fuska babu annuri. Wata fara doguwa ce ta fara magana ta da bi har ka dawo? Ya ce eh na dawo. Ɗaya ce ta daka wa Kande a rara ta ce Abiwa ka kwaso mana. Kande da ta ɗauke fuskarta cikin tsanarsa Abi ya ce Aisha ga 'ya'yana, Fadila ita ce babba amma tana Dubai ita da 'yan uwanta. 'Yan uwanta tana karatu. Wannan sunanta Sadiqa, waccan kuma sunanta Maryam. Cikin murya sanyi ta ce ina yinin ku lau suka ce, sannan suka samu waje suka zauna. Ummi ce ta sauko daga bene tana faɗin Abi kwashe-kwashen ka yayi yawa fa, ji wannan yarinyar da ta kaka mana fa. Wace irin magana ce wannan Ummi? ‘Yar wajen ƙanwata ce fa, tun farko ne na so a bani ita. Ashe Alhaji Hassan ya yi min fin ƙarfi, ta zo ta kwana 2 ne a nan. Oke Ummi ta ambata ba tare da ta ƙara kallon su ba. Miƙewa ya ce Maryam ku shiga da ita ɗakin ku. Sai da ta ɗan jima sannan ta ce oke. Kande da ke waje ɗaya ta yi wani mugun tagumi cikin zuciyarta ta ce ina ai ba zan taɓa son ka ba Uncle Hamza, wannan gidan naku sai ku. Ki hau bene za ki ga wani falo na farkon shi ne namu. Akwai ɗaki a ciki so ki shiga amma kar ki hau mana kan gado, akwai kafet sai ki zauna a kai. To ta ce sannan ta miƙe, tana shiga ta ga ɗakin ya haɗu. Wani irin kafet da take takawa akwatinta ta ajiye sannan ta buɗe wani waje gurin ashe banɗaki ne, haɗuwa ta ya haɗu ta rasa yadda za ta kunna ruwa ma a hankali ta saka hannunta. Tana sawa ta ga ya zo tana cirewa ya ɗauke. Ikon Allah kenan. Bayan ta yi alwala ta yi sallah ne ta zauna tana tunanin rayuwa. Bayan la'asar Hamza ya shigo, Ummi ina yini? Ta ce ɗana so kake yi na dinga fushi da kai ne? Maryam ta ce ya ba yaya ka je ka wani zauna a Kano. Sadiqa ta ce kamar irin wani gidanku. Dala ku yi min shiru, kun san daɗin Kano kuwa? Ummi ta ce Abi dai ya tada faɗa ya ce sai ka fito da matar aure nan da sati 2. Murmushi ya ce to ai Ummi na samu yarinya mai hankali da ilimi ga ta kyakkyawa. Ummi ta ce ba zan daina gaya maka ba, ba na son 'yar talakawa kuma na fi son mai ilimi sosai. Kaga 'yan uwanka sun gama sabis, masters ya rage. Haba Ummi, so nawa zan gaya miki tarbiyya ita ce ba kuɗi ba. Ta ce yi min shiru malam, kai ne ɗana na farko, 'yar gidan manya nake so ka ɗauko min. Maryam ta hau sama tare da faɗin kin san yaya da kwashe-kwashe sai kin yi da gaske. Sadiqa ma ta biyo ta tare da faɗin ai kuwa dai. Suna shiga ɗakin suka haye gado babu wanda ya kalli Kande. Maryam ta ga ta ɗau waya. Ita ma Sadiqa kiran Prince ta yi tare da faɗin Maryam sai ƙarfe 2 za mu dawo fa. Mamaki ne ya kama Kande da ta ga suna saka wani shegun kaya. Ke dala daina kallon mu sha-sha-sha kawai.
A can kuwa Kano cikin gidan Dadi kuwa kowa jin jiki yake yi ba shiri Momi ta sa aka kawo mata masu aiki. Mama Farida kuwa in ba ran girkinta ba ba ta yin girki. Haruna kuwa tun da ya dawo ya ji labarin cewa Kande ba ta nan ya kasa sukuni, bai san ko soyayya ba ce ko ƙiyayya, shi dai ya san yana jin wani abu a cikin ransa ga yunwa da ke ɗawainiya da shi. Sista Farida, wallahi ki dage akan Uncle Hamza don akwai abin da nake zargi. Ta ce ke dai bari sista, kin ga na kasa sukuni, gashi na kira wayarsa amma a kashe. Da daddare aka sanar da shi iya abu. Shi kam da daddare aka sanar da shi iya abu ba ta da lafiya. Tambaya ya sannan ya je siyo mata magani. Cikin daren Firdausu ta shiga ɗakinsa amma ya riga ya fita. Lokacin da Haruna ya shiga ƙauyen direct gidan iya abu ya zarce ya tarar da ita a tabarma. A'a, sannu da zuwa Haruna, sannu da zuwa. Murmushi yake ya ce a jikin naki iya? Ta ce jiki na ji sauƙi, ina son yi maka magana ne. Haruna, ka girma, ya kamata a ce ka yi aure. Haruna, ganin a wannan yanayin ba zan ji daɗi ba, ina son kafin nima na mutu na ga jikokina. Shiru ya ce to iya, ina son ka nemi auren Kande. Murmushi ya ce Kande fa kika ce? Ƙwarai ita nake nufi. To zan gwada na gani in za ta so ni. Ta ce yawwa Haruna, haka nake so na ji. A can kuwa Abuja tunda su Maryam da Saddiƙa suka fita, tsoro ne duk ya baibaye ta. A hankali ta je turowar ƙofar kanta ta ɗaga, Hamza ta gani ya shigo. ‘Yar ƙanwata, sannu da hutawa. Kallonsa ta yi ta kau da kanta. Don Allah Aisha ki so ni, wallahi ina ƙaunar ki. Rashin soyayyarki a gare ni za ta iya haifar min da matsala a cikin zuciyata. Cikin masifa ta ce wai sau nawa kake so na sanar da kai ba na son ka, har abada ba zan taɓa son ka ba. Ba ciwo a zuciyarka ba ta buga gaba ɗaya ba zan so ka ba. Jikinsa na ɓari ya riƙe hannunta saboda ya ce saboda me Kande? Sakar min hannu. Saboda na tsane ka. Cikin salubewar jiki ya miƙe ya fita yana ƙoƙarin sakowa Abi ya gan shi. Hamza, me yake damunka? Kuka ya fashe da shi tare da faɗin bani da lafiya. Na ce maka ka dinga dauriya kar ka zama rago. A hankali ya dafe bango ya shige ɗakinsa. Washe gari yini guda Hamza yana ɗaki, Sadiqa ce ta kai masa abinci, da mamakinta ta gan shi kwance. A hankali ta ce ya me ke damunka? Ya ce babu komai, riƙe ni mu fita. Kandama ta fito ganin gidan suka yi karo da su, wata muguwar rarara ta yi masa sannan ta wuce. Sadiqa ta ce yaya ka daina saka damuwa a ranka please. Wani mugun tari ya fara sannan ya ce mai da ni ciki. Tana kai shi kafin ta fita ta ji ya miƙe ya ɗauke fitilar kusa da gadonsa yana fasawa. Ta ce yaya menene haka? Madubinsa ya tawarwatsa yana faɗin wallahi ina son ki, ina son ki, kuma ga jini nan yana bi ta hannunsa nan luhu ya yi ƙasa. Sadiqa ce ta fita a guje tana kiran Abi, tana kiran Ummi, tana kiran yaya, tana kuka. Tana ta kuka kafin ta fita ta je ya miƙe ya ɗauke fitilar kusa da gadon yana fasawa. Kiran da Sadiqa take yi ya tayar da hankalin kowa, ta Maryam da ke cikin ɗaki miƙewa ta yi a guje ta sako tana girgiza sa suna magana. Hamza, kar ka mutu ka bar ni, wayyo Allah na Hamza. Abi ne ya shigo a gigice ya ɗauke shi sai mota. Dukkaninsu suka shiga mota suka bi bayansa. Nan da nan Ummi ta kira waya tare da sanar da asibitin da sunan zuwa suna nan zuwa. Kuka take yi, su Sadiqa suna ba ta baki suna ki daina damuwa zai ji sauƙi. Ummi da bata san lokacin da ta yi fakin cikin asibitin ba da sauri suka shiga suna biye da likitocin, tuni an yi emergency da shi. Abi ne ya ce haba Ummi, ki kwantar da hankalinki mana, kukanki ba zai yi miki komai ba, ya kamata ki ci gaba da yi mai addu'a.
Rungume shi tai tana kuka, ba Abi, ta ya zan yi shiru bayan ɗana yana cikin rai ko mutuwa? Alhaji, mai yake damun Hamza? Ka gaya min. Cikin kuka ta ƙarasa zancen. Bari doctor ɗin su fito za su sanar da mu, amma insha Allah babu komai. Duk suna tsaye suna ta zagaye kusan awansu 2, kowannensu ya kasa yi wa juna magana. Kande ce ke faman tunanin me ya faru suka fito a gigice. Wane ne ba lafiya? To me ya samu Hamza? Tambayoyi ne suke ziyartar zuciyarta, can kuma ta ce me ruwa na ma. Miƙewa ta yi ta shiga kicin, nan ta tarar da Koko, gaisawa suka yi cikin Turanci, sannan ta tambaye shi sto, nan ta dafa abin da za ta ci ta yi sama. Dr. Fabric ne ya fito yana tambayar ina Alhaji, nan aka yi masa alamu da inda yake. Cikin muryar likitoci ya ce, "Excuse me, sir." Alhaji ya ce me yake damun shi? Ya ce ka biyo ni ofis kawai. Nan Ummi ta tashi, dakto ya yi mata inkiya da ta zauna. Cikin rauni ta rungume Maryam tana faɗin Allah ya sa ba mutuwa ya ba. Cikin rawar murya Sadiqa ta ce Ummi, ki kwantar da hankalinki don Allah. Allah yana tare da yayanmu. A cikin ofis ɗin dakto ya bawa Alhaji hannu suka gaisa, sannan ya ce Hamza yana cikin matsanancin hali. Sau nawa nake gaya muku ɗan nan yana saka damuwa sosai a cikin ransa. Ku dinga neman yadda za ku yi, ku dinga binciken me yake damunsa. Yana hakan za mu yi masa aiki. Dakta, aiki fa ka ce? Ya ce shi ne kaɗai mafita da za a ceci ran shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yaushe za a yi aikin? Ya ce gobe insha Allah. Ba ma ni zan yi ba, akwai Dr. Victor, shi zai gudanar da aikin gobe ƙarfe 12. Ok, tashi ya jiki a saɓule ya fita gurin su Ummi wacce kana ganinta kasan tana cikin damuwa. Ya mutu ko? Ai dama na sani. Cikin sanyin murya ya ce jikin nasa da sauƙi kuma gobe za a yi masa aiki. Aiki kamar yaya Alhaji? Haba Alhaji, ka fita da shi waje a yi masa, ni ban ga likitan da zai yi masa aiki a Abuja ba. Ummi da Allah ki yi haƙuri, ki ba shi da lafiya kuma insha Allah gobe akwai likitan da ya ce zai zo daga America, babban likita ne na ɓangaren zuciya. Ta ce oh, Allah ka ba wa ɗana lafiya, Allah ka dube shi. To me Hamza ya sa a zuciyarsa haka? Abin da na kasa fahimta kenan, ina tunanin zancen auren nan nasa ne. Sadiqa ta ce yes Abi, shi ne, domin na ji yana faɗin wallahi ina son ki, ina son ki, ita ce kusan kalmar shi ta ƙarshe. Shi yasa na ce a kai kuɗin kafin ma ya ji sauƙi. Da kuma za a kai? Ta ‘yar gidan Amini na mana Farida, ai dama ita ce nake hangen yana so ina tunani. Ni dai wannan nata ni wannan ba ta shi muke ba, ka bari ɗana ya samu lafiya, ku zo mu je ku taho da abinci. Sadiqa da Maryam suka miƙe. A hanya suka ce anya Abiya yana son Farida? Yana son ta mana, na ga suna shiri sosai fa domin har waya suke yi. Gaskiya Abi ka bari ka ji ta bakinsa, kar ka yi masa shigar gaggawa. To ya ambata. Suna shiga cikin gida Sadiqa ta sa kuka ta dinga saka kuka, a haka dai aka haɗa abinci da kayan ti, ya amsa mata da okay. Kande tana zaune inda ta saba zama, shigowar su Maryam ce ta sa ta gyara zama da nuna gajiyarta, sanadiyar ba sa kula ta domin yanzu ma ko kallon ta ba su yi ba, hakan ya sa ita ta yi fuska tana kallon su. Sauri-sauri suka yi sannan suka fita zuwa mota. Maryam ce ta ce sista, gaskiya wannan Aisha ɗin ta daban ce. Wallahi kam. Ni ma abin da zuciyata take gaya min kenan. Bayan fitar su zaman ya ishi Kande, hakan ya bata damar fita wajen mai gadi tana sannu sannu. Ta ce ya ce aya na ganki a nan? Ta ce wallahi zuwa na yi mu hira. Cikin firfito da ido ya ce da wadani ina mai gadin? Ta ce a ba baba mai gadi, ai mutum bai isa ya manta asalinsa ba. Ni da ka gani ‘yar ƙauye ce, sunana Kande. Hakan ya sa ya ji daɗi ya ce kin huta a rayuwarki domin ba ki da wulaƙanta ɗan adam.
Ta ce la ai ita rayuwa in kana son ka ci ribarta to ka iya zama da kowa. Ya ce haka ne kam, domin da za ka fita da Hamza rai a hannun Allah ko yaya suke ciki oho. Basar da hirar ta yi ba tare da ko gizau a ranta ba sannan ta shiga wata hirar. A can ƙauye kuwa Haruna da sassafe ya sanar da ita iya cewa zai tafi. Ta ce haba Haruna ai ka tsaya na dama koko ko? Ya ce to bari na je na gaida gwaggo. Sai ce yauwa ko kaifa. Cikin nutsuwa ya buɗe ƙofar a hanya suka dinga gaisawa da mutane a hankali ya sallama. A muryar wa nake ji kamar ta Haruna? Ya ce eh ni ne gwaggo. Durƙusawa ya har ƙasa ya ce ina kwana, na same ku lafiya? Ta ce lafiya lau, ya mutan birni? Ya ce duk suna lafiya, ai tun jiya na zo duba jikin iya. Eh wallahi ta sha jiki jikin nata amma da sauƙi ai. Ina Kande, kuna dai haƙuri da ita ko? Ta ce a'a gwaggo ai Kande ta canja. To ya zaman su da Farida kuwa? Abin sai dai addu'a. To ka dinga yi mata faɗa dai. Ai kawu Mamuda ya zo ya tafi da ita. Gwaggo dai bata ji babu daɗi. Dai bata ji babu daɗi ba sai ta dake ta ce to Allah ya dawo da ita lafiya. Amin, bari na tafi ko ka shiga ku gaisa da su Abbas da Ali mana. Nan ya liƙa nan suka ɗan taɓa hira bayan sun yi sallama sannan ya koma gidan iya Abu ya mata sallama ya wuce birni. Shigarsa kenan ya tarar da Farida tana kuka, zama ya yi ya duba ta ya ce lafiya? Ta ce Hamza ne ba shi da lafiya, za a yi masa aiki a zuciyar shi. Ya ce subhanallah, yaushe? Ta ce gobe. Ok, ma tafi goben dukkaninmu ko? Tana cikin ɗaukar abinci Mama Farida ta shigo. To iyayen ci da kashi ba kwa taɓuka komai sai ci da bacci. To ajiye abincin tun da ba ku kuka dafa ba. Kar ki zage ni, ba ni zan ci ba, ya Haruna ne zai ci. Mu je na gani. Ta sa ta a gaba. Suna fita ta haɗu da Haruna yana zaune. Gashi yaya cikin ɓacin rai ya ce na ƙoshi. Mama Farida ta miƙa hannu ta ce to ba na abinci na, ta yi gaba. Firdausu ce ta sauko, yayana me kake so na je na dafa maka? Cikin kashe ido ya ce ko me kika dafa min ‘yar ƙanwata zan ci. Cikin murna ta shiga kicin ɗin. Cikin awa 2 ta gama komai sannan ta kira shi ta zuba mishi yana ci suna hira. Haka Daɗi ya sauko ya tarar da su ya ji daɗi sosai sannan suka gaisa ya fita. A can Abuja kuwa manyan likitoci sun taru yau za a gabatar da aikin su Abi da Ummi tun safe suke asibiti. Ummi ce ta ce wai Sadiqa ina wannan baƙuwar ko ta ce za ta biyo ku? Ni ma abin da nake faɗa yarinyar ba ta da kirki wallahi. Ku ƙyale ni da ita bari na je gidan na dawo. Ok, Kande tana zaune tana ta dariya sanadiyar fim ɗin da take kallo. Ummi ta shigo, to asararriya mara mutunci. Ɗana yana can bai da lafiya ke kina nan kina dariya. Wannan asara ce zai haɗa zuri'a da ki. Wallahi na tsane ki kuma. Kande tana zaune tana ta dariya sanadiyar fim ɗin da take kallo. Zuciyar Kande ce ta fara tafasa nan zuciyoyinta suka fara aiko mata da saƙo a hankali ta ɗaga kai ta ce, ki yi haƙuri Ummi, ni ba haka nake nufi ba, kuma babu wanda ya sanar da ni akan bashi da lafiya. Sadiqa da Maryam ba kula ni suke yi ba. Lafiya ce dai Allah zai bashi ko kin yi addu'a ko baki yi ba, don haka ki yi duk abin da kika ga dama sha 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 kawai. Cikin ɓacin rai Kande ta ɗago idonta can kuma ta ce ba ma sa fatan rashin samun lafiya. Bana masa fatan rashin samun lafiya ba domin ni ma yaya yake a wajena. Ummi ta ce dala ta fice. Kallonta kawai ta yi sannan ta hau sama cikin tsaki ta ce to me ruwana ma da ɗanku oho, wa ma zai haɗa zuri'a da ku ba ku san darajar ɗan adam ba. Ummi ce ta ɗauki abinci sannan ta koma asibitin nan ta tarar da Abi yana ta hamdala cikin murmushi da ya kusa kaiwa dariya ta ce an yi aiki lafiya ko? Maryam ce ta rungume ta suna murna. Alhamdulillah Allah ya ƙara masa lafiya suka ce amin. Abi ya ce kin ga yanzu yana murmurewa sai a yi zancen aurensa da Farida.
Haba Abi, ya kake so ka mayar da jiya yau? Ai kawai ka daina wannan zancen ma. Sadiqa ta ce, ni ma dai abin da nake faɗa mai kenan. A nan dakta ya fito ya sanar musu cewa gobe za a iya ganin shi. A can birni kuwa Momi ke fa muke jira ki sauri. Ta ce o Firdausi, irin wannan kira haka to Haruna ne ya gaji. Haba Momi, to haka za a bar sa tsaye, ke ma aikin san ba zai yiwu ba. Sannan mai masoyi ta ce sannu mai masoyi, na ce miki to ina Farida ta shiga? Ta ce ai tana mota ita da mama Farida. Fitar suke da wuya Haruna ya shiga mota, nan Daɗi shi ma ya shiga. Cikin girmamawa Haruna ya ce ina ce dai lafiya na ji ka shiru. Kai ma ka faɗa Haruna, an zo tambayar auren Kande ne? Dukansu suka ce Kande. Hankalin Haruna ya fi na kowa tashi, cikin ina ya ce wane ne ya zo neman auren Kande? Isiyaku ne ɗan gidan Alhaji Datti, yaro nutsatse. Firdausu da murna ta ishe ta, bata san lokacin da ta ce alhamdulillahi ba. Haruna kuwa ƙwaƙwalwarsa take buga a cikin zuciyarsa ya ce ai daman na san na rasa ta. Dadi ya kalla Haruna yana ka shiga damuwa ne yaron, ka shiga damuwa ne ko yaron ba shi da tarbiyya ne? Nan ya murmushi ya ce a'a ba haka ba ne, ina tunanin anya tana son shi sosai ma kuwa. Yayin da Daɗi ya furta haka, Firdausi ta ce to yaushe za a kawo kuɗin ne? Daɗi ya ce wata na gaba za a kawo. Haruna ne kaɗai ya daure ya ce Allah ya sa alkhairi. Amin. Ba su isa Abuja ba sai ƙarfe 8 na dare, lokacin da suka shiga farfajiyar kowa kallon gidan yake yi da dukiyar da aka zuba. Cikin falo suka ƙarasa, Kande tana zaune tana shan ti. Sallamar su ta miƙar da ita tsaye ta ce sannun ku da zuwa. Farida ta ce o ‘yan ƙauye an samu waje an zauna sai ka ce gidansu. Dadi ya saurin katse ta da cewa gidansu ne mana, ko kin ga yadda kika yi ƙiba Kande? Cikin murmushi ta ce Allah ko Daɗi, ka san nan ba na aikin komai, suna da masu aiki kala-kala. Haruna da ke faman kallon ta tunda suka shigo ya kasa cewa komai. A'a har da kai ya Haruna, ina yini? Ɗauke kansa ya hakan ya yi wa Firdausu daɗi. To ya mai jikin, cewar Farida. Alhamdulillah jiki ya yi sauƙi kam, don kuwa an yi aiki lafiya, duk suna can asibitin. Uwata me yasa baki je ba? Zuwa na matsala ce Daɗi. Kowa ya zaro ido ya ce matsala kamar yaya? Kamar yadda ba za ku gane ba. Momi ta ce ki dai ji tsoron Allah. Miƙewa ta yi ta kawo musu lemo tana miƙa. Haruna ya ce ba na so kawai sai ba sai na sha ba. Wani kallo ta yi masa na tuhuma sannan ta ce bari na je na yi sallah sai na dawo. Kowannensu ya miƙe ya nufi banɗaki bayan sun yi alwala kowa ya gabatar da sallah. Dadi ne ya ce su miƙe su tafi asibitin, cikin murya mai ƙarfi ya kira Kande ta ce na'am Daɗi. Ba na son shashanci, ki fito mu tafi tare. Cikin rashin jin daɗi ta ce to. Mayafinta ta saka sannan ta fita zuwa motar. Dare da asibiti suka isa nan Abi ya fito ya tafi da su suna ta gaisawa. Sannu da zuwan Momi Farida sannu, cikin muryar girma ta ce ya mai jiki Abi? Ce jiki alhamdulillah. Tana shiga cikin ɗakin su Ummi suka fara sakar mata harara, ko kallon su Kande ba ta yi ba, ta samu waje ɗaya ta zauna. Cikin damuwa Farida ta ƙarasa gaban gadon Hamza tana kuka. Kallon ta da idanuwansa suka yi jajir sannan ya kauda kansa. Farida ta riƙe hannunsa tana sannu diya, Allah ya baka lafiya. Nan suka dinga hira, dakto ne ya shigo ya sanar da su su ɗan fita, haka suka fita. Kande da ke bakin ƙofar ɗakin dakto ya fito ya ce ina tunanin Hamza na kiran wata a cikin nan. Momi ta yi saurin cewa ba zai wuce Farida ba. Ta yan nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, kwana lafiya.